وقرا. وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Gaskiya.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah saka da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين.
Gaskiya ne.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Al'umma na wannan gari na ‘yan Ruma, wanda a cikin rayuwata Allah bai taɓa kawo ni cikin wannan gari ba sai yau.
Gaskiya ne.
Da haka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bani ikon wannan gari da nake jin labarin sunansa cewa akwai mabiya littafin Allah a wannan gari. Saboda haka ina farin ciki, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sada ni da waɗannan bayi masoya littafin Allah na gari ‘yan Ruma. A wannan rana ta 27 ga watan 9, wato daga haihuwar Annabi Isa zuwa yau, malaman tarihi suka ce shekara 2013. To ya al'umma, ba mu zo wannan gari na ‘yan Ruma dalilin cima wani mutum mutunci ba. Kuma a bakunan nan namu babu kalma ta zagi a cikinsa, babu kalma ta cima wani zarafi, babu kalma ta ƙazahi, babu kalma ta mu tadda ka da wata fahimta mu ce ma kai maƙiyin Ƙur'ani ne, ba wannan ta kawo mu ba.
Gaskiya ne.
Mun zo ne mu kira ku zuwa ga littafin wannan wanda ya halicce ku.
Qur'ani.
Kafin mu zo gari ‘yan Ruma mun tabbata akwai Alƙur'ani.
Gaskiya.
Kuma idan za a zo garin nan a aje Ƙur'ani a ce za a taka shi a garin ‘yan Ruma, sai dai ƙarhinsu ya ƙare. Ko ka je zauren mutum ka tadda ƙawa'idi da Akdari da Ishimawi da Izziya da Risala da Bulugul Marami da Alƙur'ani ya haɗa su yana yi, kakkace mai maƙiyin Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
A'a. Abin da ya tashi aka gaya masa kenan, kuma ya yarda da haka nan, kuma ya yi imani da haka nan, kuma yana zaton in ya yi aljanna zai ci. Inda Gane bakin Qur'ani yake yi ba, in ya zo sallah Fatiha zai karanta. In ya karanta Fatiha, sura zai karanta. Kuma yana ɗauka ɗansa ya kai shi makaranta Alƙur'ani. A'a, malamai ne suka kawo littattafan sai suka saje suka haɗe da Ƙur'ani, sai ya gaza bambance wannan zahiri na Allah ne kuma na Allah bai so a haɗa shi da wani. To wannan haɗarin da ke tare da al'umma, wanda idan ka kasa mutanen kashi 100, kashi 90 suna yi ne akan rashin sani, ba su sani ba, sun ɗauka Allah ya yadda da ƙawa'idi, sun ɗauka Allah ya yadda da Akhdari, sun ɗauka Allah ya yadda da Ishmawi, sun ɗauka Allah ya yadda da Risala. Idan ka zo ka kama zagi, babu ranar da zai fahimce ka. Kuma idan ka zage shi, shi ma yana iya kushe Qur'ani ya ce to ai Qur'ani ma ba kaza, kuma kai ka jama Qur'ani zagi, domin an ce wala tasubbul lazina.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, kada ku zagi waɗanda suke kiran wani abu koma bayan Allah. In kuka zage su ransu ya ɓaci, fa yasubbu Allah, su sai su zagi Allah adwan, saboda gaba da kiyayya da gairi ilimin, saboda rashin sani. Dan haka idan har ka zo ka zagi gunkin wani, shi kuma ya ɗaga ya zagi Allah, wa ya jawa Allah zagi? Kai ka jawa Allah zagi. To saboda haka mutanen garin 'Yan Ruwa, ba mu zo mu zage ku ba, ba mu zo mu gaya muku bakan magana ba, ba mu zo mu ci muku mutunci ba, ba mu zo mu tozarta ku ba, amma mun zo mu gaya muku akwai hadari ga wanda ya haɗa littafin Allah da na bawan Allah ya ce zai bautawa Allah. Mun zo mu gaya muku Alƙur'ani talin tal shi kadai Allah ya ba Annabi Muhammadu. Allah bai aiko Annabi Muhammadu tare da wani littafi ba sai Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani da aka kawo ma Annabi Muhammadu bai aje shi ya ɗauko wani ya ƙara ba. Dukkan annabawa Allah ya ce kanan nasu ummatan.
كان الناس أمة واحدة.
Ba asallahu nabi.
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه.
Ya isa. Aka ce kanan nasu ummatan wahidatan. Da fa al'umma gabaki ɗaya al'umma ce guda ɗaya, ana tafiya ba su san gabas ba balle yamma. Fa ba'asallahu nabiyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya tada annabawa waɗanda suke yin gargaɗi kuma suna yin albishir. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah ce sai muka saukar da littafi tare da su waɗannan annabawan. Kowanne annabi da aka aiko to yana da littafi guda ɗaya talin tal, ba littafi guda biyu ba. Kuma ranar tashin alkiyama kowane annabi zai miƙe ya ɗaga littafinsa guda ɗaya. Allah gafata malam, Allah ya sa ka ɗan karanta larabci ko da kaɗan ne, ka zo mu jera ga abin da Ƙur'ani zai gaya mana yanzu. Ya ce watara kulla
وترى كل أمة جاثية.
Kullu.
كل أمة تدعى إلى كتابها.
Aka ce ranar kiyama watara kulla ummatin jasiyatan, za ka ga kowace al'umma a durƙushe. Kullu ummatin, kowace al'umma, tudu'a, za a kira ta ne ila kitabiha, zuwa ga littafinta. Shin zuwa ga littattafanta aka ce ko ga littafinta? Don Allah mu yi ma junan mu adalci.
Na'am.
Ka cire kina in cire kin ka, mu yi ma addinin musulunci aiki. Kin ka da zan yi da kina da za ka yi ba za su kai mu aljanna ba sai bin Allah. Don haka ni na cire kiyayya tsakanina da kai, dama ba ta. Kai nike so ka taimaka Mu yi adalci da ni da kai, ka cire kina da kake yi, ka cire surutu da ya zo maka kafin ni in zo. Kila an ce ɗan kaza ne ya ce kaza, ya ce kaza, to ina son wannan labarin cire shi, mu yi magana ta Allah wanda ya halice mu, tunda dole nan gaba kaɗan muna wurin Allah ana binciken aikin da muka aikata.
Gaskiya ne.
Idan na zo na aikata son rai ga ƴan ruwa, na zagi wanda na ga damar zagi, na habaici, na kushe, na bakan magana, kuka yi kabbara, kuka bushe da dariya, ban yi ba Allah aiki ba.
Gaskiya ne.
In zo in bi a hankali in faɗi abin da Allah ya ce, mutum ɗaya talin tal ya gane girman Allah, ya aje littattafan bayi, ya ɗauki littafin Allah kaɗai ya yi ma Allah aiki, ya fi in zo in ta yin wa'azin ana kuwa ana kabbara, wannan ba zai sa in ci nasara a wurin Allah ba. Allah cewa yayi watara za ka ga kullum ummati, kowace al'umma ranar tashin alkiyama, jasiyatan, tana durkushe. To idan kowa ya durkusa, kullu ummati, kowace al'umma, tudu'a, albina'u lil majhul, tudu'a, za a kira ta ne ila kitabiha, zuwa ga littafinta. Aya tana nuna mana kowane annabi zai daga littafinsa. Musa zai daga Attaura haka, Isa kuma ya daga Injila, Muhammad ya daga Alqur'ani, Dawud ya daga Zabura, Ibrahim ya daga Sufi Ibrahim. Kowane annabi ne zai daga littafinsa. Sai aka ce to kullu ummatin, kowace al'umma, to du'a za a kira ta ila kitabiha, zuwa ga littafinta. Mufradi ne, alga ta malam, single ne ba plural ba. Idan plural ne, jam'i, sai a ce kullu ummatin tud'a ila kutubiha, zuwa ga littattafanta. To littafi guda ɗaya ne, da haka kowane annabi ya yi zamani ne da littafi guda ɗaya. Kuma haka Allah ya faɗa, domin ya gaya ma annabi, inna nahnu nazzalna zikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce ya Muhammad, inna nahnu nazzalna zikra, lalle mu ne muka saukar da Alqur'ani. Sai Allah ya ce wa inna lahu, aka ce ko lahum ko laha, wa inna lahu. Ko da jam'in za ya kaga dama an ga mata malam, in ka dan karanta ka san ba za a ce mashi lahum ba, tunda li'annahum ghayru luqala'i ne, dole a ce laha inda jam'i ne, a bashi damirin mace guda ɗaya. To sai aka ce wa inna lahu, ana nuna maka littafin guda ɗaya ne, wa inna lahu lahafizuna. Don haka Annabi Muhammad da aka bashi sai ya ce wa uhiya ilayya mi.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Aka gama da malam, haza jam'i ne ko mufradi? Mufradi ne, an gafarta malam. Menene jam'in haza? Ha'ula'i. Idan gairul ukala'i ne sai ya koma tilka. Sai aka ce menene? Wa uhiya ilayya hazal qur'anu. Annabi ya ce an yi mani wahayin wannan alqur'ani li unzirakum bihi, ba bihim ba, li unzirakum, don in yi muku gargaɗi, bihi, da shi alqur'ani. Sai ya ce to ba ni kadai ba, wa man balaga, duk wanda ya canza qur'ani ma da qur'ani kawai zai yi wa'azi.
Gaskiya ne.
Dan haka al'umma, duk wanda zai maku nasiha sai ya daga kawaidi ya ce zan yi maku nasiha, ya cuce ku.
Gaskiya.
Wanda zai maku wa'azi ya daga Akadar ya ce zai yi wa'azi da shi, ya cuce ku. Wanda ya ce zai maku wa'azi sai ya daga Bulugul Marami min Adillatil Ahkam ya ce bari in yi maku nasiha, ya cuce ku. Wanda ya daga Kaba'ir a masallaci ya ce bari ya nasiha, ya cuce ku. Idan wa'azi za ka yi, Allah ya faɗi da abun da ake yin wa'azi, fa zakkir bi maza.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Aka ce Muhammad, fa zakkir, ka yi wa'azi. Kamar ya tambaya ya ce to da ni ake wa'azi? Sai aka ce bil Qur'ani, bil alqur'an, aka ce bil Qur'ani, Da Qur'ani ake wa'azi, amma wane ne zai wa'azi da Alqur'ani? Sai aka ce man yakhafu wa'id, ga duk wanda yake jin tsoron narkon azaba, to da Alqur'ani kawai zai yi wa'azi. Kuma ya al'umma mutanen wannan gari, abin da yake na zahiri wanda za mu gaya muku shine duk abubuwan da ake tambaya ana cewa babu su cikin Alkur'ani, to yau mun zo za mu buɗe su mu nuna inda suke dalla dalla.
Gaskiya.
Duk wanda yake zargin kila ai malamansa sun ce masa babu kaza cikin Alkur'ani, to yau muna tabbatar maka wannan magana da aka baka labari ƙarya ne. Ƙur'ani akwai komi cikin shi. Sai dai wa fawqa kulli zi ilmin
وفوق كل ذي علم عليم.
Wa fawqa, aka ce wa fawqa kulli zi ilmin alim. Duk irin sanin mai sani, to sama da shi akwai wanda ya fi shi sani. Wa fawqa kulli zi ilmin alimun. Duk irin sanin ka, to akwai wani gaba da kai. Ban ce ma ni ne na san komi ba, amma ina so in gaya maka duk abin da ake yin addini da shi wanda musulunci ya yarda a yi abun, to akwai shi cikin Qur'ani, kuma mun san inda yake, kuma muna nema mu gaya wa mutanen da suke so su san inda abun yake. Abubuwa na musulunci, daga sallah zuwa azumi zuwa zakka, kyautata ma iyaye, duk dai wani abu wanda in aka je lahira za a tambaye ka shi, to akwai shi cikin Qur'ani. Duk abin da baka gan shi cikin Qur'ani ba, dama ko an je lahira ba a tambaye ka shi. Kuma babu azzalumi kamar wanda bai haddace Qur'ani yayi fassarar Qur'ani duka ba, amma ya buɗe baki ya ce ba kaza cikin Qur'ani. Wannan babu wanda ya kai shi zalunci.
Gaskiya.
Haka Allah ya ce wa man zalamu mimman iftara ala Allahi al-kaziba.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام.
Allah ya ce wa man azlamu, wane ne ya fi kowa zalunci? Babu kamar mimman iftara ala Allahi al-kaziba, kamar wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, wa huwa alhali shi kuma yud'a ila islam, ana ta kira shi zuwa ga musulunci, amma ya koma gefe yana fallawa Allah ƙarya. Mene ne fallawa Allah ƙarya? Wace kasuwa ta ci yau? Yan tumaki. To ina nan wurin ni ban je yan tumaki ba, kuma ban tambayi wanda ya je yan tumaki ba, amma sai in buɗe baki in ce ai duk yan tumaki babu kara awaki. To kuma ga ɗan yan tumaki nan da su sun san yan tumaki, saboda Allah in suka yi shiru sun ƙyale ka sun kyauta. To mu muna zanne mun san akwai komai cikin Qur'ani, kuma mun san Qur'ani nan gwargwado, mun fassara mun yi baki, kai kuma baka haddace shi ba, kuma baka yi fassara shi ba, kuma ka buɗe baki kana cewa ai ba kaza cikin Qur'ani, kuma baka san shi ba. Akazzabtum bi ayati.
قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟
Aka ce shin yanzu akazzabtum bi ayati, yanzu ku kun karyata da ayoyi na, walam tuhidu biha ilma, kuma ba ku kewaye da sanin su ba, ba ku kewaye da sanin abun ba, kuma kun karyata. Aka ce to amma za kun tuta bana, to me kuke aikatawa ne ku?
Shirme kai.
To da haka ya al'umma, mu raba kanmu da wahala, kada wahala ta raba mu da kanmu. Domin duk irin mabiya da suke zuga ka ka yi tijara ka riƙa to duk Qur'ani ina kaza, ita ba tambaya Allah kake tambaya, domin ina so in gane littafin nawa ne. To in ka zo kana to duk Qur'ani ina kaza, ba kake tambaya? Idan na gina gida yanzu, concrete flat house, na gama gina shi na yi shi, sai wani ya zo gefe yana cewa ai inda aka rago gidan da ba a sa mashi famfo ba, da wa yake?
Da mai gidan.
Da wanda ya gina gidan. To in ka zo kana cewa to Qur'ani ina kaza, za ka cuci kanka, ai ba namu ba ne ai.
Daga Allah ne.
Tambayar Allah kake yi wa.
Wannan gaskiya ne.
An gama ta mana yanayin halitta ka, abin da ke akwai jikinka yana da yawa. Na farko akwai ido, akwai kunne, akwai hanci, akwai ji a cikin kunnen bayan kunnen, akwai gani a cikin idon bayan ido.
Ita zuciya, bayan zuciya akwai hankali. Abubuwan da ke jikinka suna kilguwa? Eh? To dan Allah kakka ce na zage ka, mutum nawa suka yi ma inna ku ciki aka haife ka?
Da mutum da.
A ka dai wani gaskiya. Allah yanzu ne ya isa mutum ɗaya tak.
Kuma yi ɗaya ma.
An ga mata malam, rana da take fitowa tsakiyar duniya, idan kana nan garin, ranar ita ce kake gani nan. In ka ce Katsina ita ce, Kano ita ce, ka kewaye duk duniyar nan, wannan rana guda ɗaya ce. Kuma ba wai sama ta ɗaya kawai ba take, ita ranar ƙwara ɗaya ita ce a saman bakwai, don an ce waje alal kamara fihin da
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Saurari karatun, ce aka yi waje alal kamara, shi Allah ya sanya wata fihinna, ba fiha ba, fihinna cikin saman dukkan su guda bakwai din, watan guda ɗaya ne, shine daga nan har saman bakwai. Waje ala shamsa sirajan, kuma ya sanya ranar fitilla ce, ita ma fihinna din ne cikin saman bakwai gabaki ɗaya. To yanzu duk duniyan nan ba sama ta ɗaya ba har sama bakwai, ranar ɗaya ce ta haska Katsina, ta haska Kano, ta haska dukkan duniyan nan. Kuma ita ranar fa ba Allah bace, ba ɗiya Allah bace, baiwa ce.
Gaskiya.
Amma ka yarda rana tana da wannan baiwa, ita kaɗai ta yi ma duniya wannan aiki, amma a ce Allah kawai haka duka cewa Allah Ƙur'ani kaɗai. Wallahu ambatakum.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Allah fa shi ya tsirar da ku daga ƙasar nan tsirarwa. Kai fa bawa ne, yin ka kai, amma yau ka zo kana tambaya wanda ya yi ka.
Ba ya sa haihuwa ba.
Summa
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Ai an ce ambatakum min al-ardi ko ya tsiro da ku daga ƙasar ne, to summa yu'idukum fiha, zai kuma maida ku cikin ta. Daga ƙasar fa aka yi ku, kuma za ka koma ƙasa. Wa yukhrijukum ikhrajan, kuma ya fidda ku fitarwa, maf'ul mutlaq dama.
والله جعل لكم الأرض بساطا.
Ƙasar da ka hau haka ke tambaya Allah wa ya shirya ma ita?
Allah ne.
Ya al'umma, idan Allah ya ce ya yi abu, ansa cewa Allah ya yi.
Gaskiya.
Duniyar nan gabaki ɗaya in muka ɗauke ta a lissafi, akwai lokacin sanyi. Sanyi ana yin wata nawa? Bazara ana yin wata nawa? Damana ana yin wata nawa? Duka lissafin watannin wata nawa ne? Wata 12 ko? To kaga a tsarin halitta, in kai ne za ka yi halitta abun, kai ɗan adam, ya kamata ya zama ita duniya an halice ta ne cikin wata 12. Ya zama an yi lokacin sanyi da aka gama aka shanya shi ya bushe, sai a zo a yi lokacin bazara, shi ma a zo a yi shi cikin wannan watanni nashi. Amma Allah mai girma da ɗaukaka cewa yayi kul a innakum latakfuruna billazi
قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Zalika.
ذلك رب العالمين.
Su ɗaya bayan ɗaya waje ana.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Summa stawa ila sama'i.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان.
Faqala laha alqa fatimana.
فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Faqadahunna.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها.
To saurari abin da Allah ya ce.
Na'am.
Allah ya ce kul.
Ka gaya musu, a innakum, yanzu ku, la takfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn, za ku riƙa kafircewa wanda ya halicci ƙasar nan fi yawmayn, cikin wuni biyu. Wa taj'aluna lahu andada, ku riƙa sanya mashi kishiya. Zalika rabbul alamin, wannan shine ubangijin talikai.
Gaskiya.
Wa ja'ala fiha rawasiya, ya sanya ma ƙasar duwar watsu, wa baraka fiha, kuma ya yi mata albarka, wa qaddara fiha aqwataha, ya gwargwaje abincin da ke cikin ta, shine aqwat, jam'ul qut. In aka ce qut, abinci guda ɗaya, to aqwataha abincin da ke ciki, shi ma an yi duk abin da ke ciki ba fi arba'ati ayyamin, cikin kwana 2. Shi ma in aka haɗa shi can ya zama nawa? Ya zama huɗu. Sawa'an lisani. Sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanu, sannan ya daidaita sama, da hayaki ce saman da ka gani asali. Allah ya ba mu labari ya ce wa hiya dukhanu. Faqala laha, sai Allah ya ce walil ardi, da ƙasar da sama, ya ce itiya, ku zo man ɗau'an aukar han, kuna so ko ba ku so, sama ki kasance ko kina so ko ba ki so, ƙasa ma kasance ɗau'an aukar han, in ji Allah, ko kina so ko ba ki so. Qalata, sai suka ce a taina bayi na, mun zo muna cikin yadda in ba mu daga cikin waɗanda ba mu yadda ba.
Allahu akbar.
Faƙa da sai Allah ya hukunta su, sab'a samawatin, sammai suka zama guda bakwai, fi yawmaini, su ma cikin wuni biyu. A tada man lissafi, ga ƙasa wuni biyu, abubuwan da ke bisa ƙasa su ma aka yi su cikin kwana 2, sama aka yi ta cikin kwana 2, a haɗa mu. To duk yawan duniyan nan da samman bakwai da ƙasan bakwai, Allah ce cikin kwana 6 Allah ya yi su.
Gaskiya ne.
Kuma wa ma masana min lugumi, ya ce gajiya bata shafe mu ba.
Ai gaskiya.
To ya al'umma, Allah da ya halicci samman bakwai da ƙasan bakwai cikin kwana 6, bai ware yayi lokacin sanyi daban ba, bai ware yayi lokacin rana daban ba, ko lokacin bazara daban ba. A'a, kawai cikin kwana 6 ya komi da komi ya gama kawai.
Allah mun gode.
To amma yanzu wannan sai ya aiko littafi ya ce ga littafin, ya ce akwai komi, kai kuma kai tsumut ka ce akwai abin da babu.
Kafiri.
Akwai haɗari ga bawa Allah ya yi magana ya daga magana.
Gaskiya ne.
Kuma akwai abin da mutane ba su gane ba, muke so mu gane da junanmu yau. Wani abin da yake kallo, idan aka ce hadisan nan ƙarya ne, sai ce a'udhu billahi, sun ƙaryata annabi, kakkai mana sharri.
Ƙwarai.
Magana ba ana nufin an ƙaryata annabi ba, duk wanda ya ƙaryata annabi kafiri ne.
Gaskiya ne.
Duk wanda annabi ya magana cikin zuciyar shi ma ya ji ɗar arne ne.
Gaskiya.
Abin da muke gaya maka shine, annabi da Allah ya aiko shi da Qur'ani bai aje Qur'anin daban ya rubuta nasa ya ce shi ma ga dokar shi ba. Abin da muke magana a kan shi, su hadisan da aka ce ba na annabi Muhammadu ba ne.
Gaskiya.
Kuma kai ma ka tabbatar da haka, dan ka ce ruwaya Abu Huraira, ba ka ce ruwaya annabi Muhammadu ba.
Gaskiya.
Ka ce ruwaya Turmuzi, ka ce ruwaya Ibn Majah. Kai da kanka kuma da ka gama littafin ba ka ce kitabu Muhammad ba ko kuma sahihu li Rasulillahi ba, sai ka ce sahihul Bukhari. Kai ma haka ka ce. Kuma yanzu in na ce maka ina so ka ɗauko man littafin Allah, me za ka ɗauko? To ko giya ka sha kuma in na ce ina littafin da annabi Muhammad ya rubuta, baka da shi. Amma kana da littafin sahihul Bukhari, kana da littafin Muslim. To kowane mai littafi in yayi adres ɗin sunansa yake sawa a ciki. Dan a cikin littattafai dama mai kawaidi ne kawai muka samu wanda bai sa sunansa ba. Amma duk littattafan da ka sani ba su baka a ɓoye ba, kowa in yayi bai rubuta kitabun lahi a jiki, sai ya ce a'a, muku tasaru da akbari. Kaga adireshin inda zai kai ka, in ka bi wannan littafi ba inda zai kai ka sai wurin mai akadari. Mai ishimawi ma in ka bi ba inda zai kai ka sai wurin mai shi. Haka shi ma Qur'ani in ka bi shi ba inda zai kai ka sai wurin mai shi.
Gaskiya.
Dan haka ya rage zaɓe ga mutum. Kamar hanya ce yanzu da an buga hanya aka lailaya ta aka ce ta dutsen ma ce, in ka bi ta sai dutsen ma. Idan aka lele hanya aka ce Katsina ce, da ka bi ta sai Katsina. Dama a signboard sai kaga an rubuta Da sun gama masu hanya sai kaga sun yi dogon abu, sun yi kibiya, wannan tayi nan, sai a rubuta wannan Katsina, wannan tayi Doro, wannan tayi Mani, haka zaka gani. To duk wanda ka ɗauka can za ta kai ka. To haka su ma littattafan suke. Qur'ani da aka yi shi, shi ma mai abin sai da ya faɗi abunsa. Shi nawa ne Qur'ani? Nabaza fariqun min allazina.
نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Ka ji sunansa kitaballahi. Ni kenan?
Littafi.
Kitaballahi, littafin Allah.
Gaskiya ne.
Nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamuna. Dan haka duk littafin wanda ka bi wurin mai shi zai kai ka.
Gaskiya.
Don haka Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mu yi ma kanmu gyaran fuska da yankan farce tun gabanin Allah ta zirwa da
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Allah ya ce Allah ta zirwa da tun wizra ukura. Idan aka je lahira, duk yadda kake son mahaifinka ko mahaifiyarka, in aka je taron tashin alkiyama baka da abin da zaka iya yi mata. Saboda haka duk wanda ya ce maka kai aiki in ka je lahira bayan ka shiga wuta annabi zai je ya tsamo ka, wannan bawa ya cuce ka. Domin annabi in aka ɗauke shi aka sa aljanna, bai barin mata ne na aljanna da kayan ni'ima ya tashi ya tai wuta yana neman wanda ya ƙi Allah. Babu. In ko ba ƙin Allah kai ba, ban ga abin da zai kai ka wuta ba.
Hakika.
Tun da ai ittifaqan kowa ya san Allah bai zalunci. Ko yana zalunci? Allah zai cuci mutum ya zalunce shi? To idan bai son mai zalunci ma ya ce inna hu la yuhibbu zalimin. Bai son azzalumai. To sai aka jefa ka wuta. Kaga ya tabbata makin Allah ne kai ko?
Kwarai.
To yanzu annabi sai ya bar aljanna ya taho yana neman makiyin Allah. Ko bayan an mashi doka tun duniya aka ce mashi to annabi idan aka je kiyama aka yanke hukunci aka jefa na wuta wuta, to kai ga doka wala tas'al.
ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Ce to wala tas'al, kar ka tambaya an ashabil jahim game da wuta, yan wutar jahim, kar ka tambaye ni in ji Allah. Kuma shi ga dokar Allah, Allah bai yanke hukunci wani ma ya tambayi Allah dan mi kai hukunci kaza. La yusalu.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
La yusalu, ba a tambayar Allah amma ya fa'al akan abin da yake aikatawa. Wa hum, su bayi, yusaluna, su ake tambaya, amma ba a tambaya Allah. Dan haka Allah ma ya ce abu man haqqa.
أفمن حق عليه كلمة العذاب.
Allah ce shin wai kai annabi duk wanda kalma azaba ta tabbata akan shi,
أفأنت تنقذ من في النار.
Kai ne zaka tsamo wanda ke wuta? Al'umma gari na ɗan ruma ga tambaya.
Na'am.
A ce ga alƙali, alƙalin nan ya yanke maka hukunci ya ce wannan mutum ku je ku jefa shi gidan yari. Sai aka ɗauke ka aka kai ka gidan yari aka kulle. Sai wani shi kuma ya ce ku je ku hiddo shi. Sai wannan ya je ya hiddo shi, a batta ya hiddo shi ɗin. Dan Allah wannan wanda ya hiddo ka masoyinka ne ko ba masoyinka ba? Wanda kuma ya ce a kulle ka makiyinka ne ko ba makiyinka ba? To yanzu ka yadda kai a lahira kai Allah kin kai, Allah yana kin ka amma annabi na son ka. Kai ka yadda a haka zanna waƙa lahira za ta yi maka kyau a zaman kai Allah bai son ka amma annabi na son ka? Ina fata an gane maganar nan. Shi ne alƙali ya ce a kulle ka, wannan kuma ya ce a hiddo ka. Kaga ciki ai masoyi ne da makiyi ko? Shi Allah kin ka yake dan ya ce a kai ga wuta, annabi kuma ya ce a hiddo ka, shi masoyin ka ne. Kai kana ganin zai yi a samu bawa gashi bai son Allah amma annabi na so ne? In ka raba tsakanin Allah da annabi ma ka ce ni ina son Allah amma ba ni son annabi, to shi Allah baya son ka. Haka ya ce, don ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Aka ce kul, gaya masu ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna son Allah, To fattabi'uni, ku bi ni tukunna.
Gaskiya ne.
In ka ce kana son Allah baka bi annabi ba, to baka da yadda za ka yi ka so Allah, dan baka san hanyar da za ka gane Allah ba.
Gaskiya ne.
Shin inda ake wawantar da jama'a, in ka ce kai Qur'ani kai yarda da shi, sai a ce kai makiyin Qur'ani ne. To jira in maka tambaya.
Na'am.
Shin ana zanzane ne tim sai aka ga Qur'ani ya faɗo, ko akwai sala?
Matsala.
Wa aka ba ya kawo?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka ba Jibril ya kawo ma Annabi Muhammad.
Gaskiya ne.
Haka aka yi ko ba haka aka yi ba?
Haka aka yi.
To mu kuma sai ya zama duk hukuncin mu wurin littafin nan da aka ba Muhammadu muke zuwa mu ebo shi. Sai aka ce kai kuma nan garin kana da shago, ga wani mutum duk sai ya da zai yi duniya shagon ka yake saye, duk abin da zai saya, ko wani ya ji zai yi sayayya ya kashi, sai ce je ka shagon wani. Duk inda ya haɗu da wani, in ma zai abu shawar shi, shi ba a ciniki ko ina sai shagon ka. Sai wani ya rabo wurin ka ya ce wallahi wannan mutum makiyinka ne, kana yadda?
Ha, ina
To mu yanzu duk inda kaga hukunci in ba cikin littafin Muhammadu wanda Allah ya bashi ba, babu yadda da shi.
Gaskiya ne.
To kuma sai ka ce mu makiyan annabi ne, ni littafin ne ban gane ba har yanzu.
Gaskiya ne.
Littafin ne bai ganuwa, kai ne ka san wannan littafi annabi Muhammadu aka bashi.
Gaskiya ne.
Domin ayar da ta tsufa ta tsufa ana ta bugawa mutane sun gaza ganewa, shine Allah ya ce fawailun
فويل للمصلين.
Fawailun lillazina yaktubuna alkitaba.
وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
To ƙyale ta, mu bi ta guda guda mu ji waya aka ce.
Gaskiya ne.
Ja aka yi fawailun
Na'am.
kalimatu azabin aw qila wadin fi jahannama. Duk mai tafsirin duniya aka yi rubuta.
Gaskiya.
Fawailun, azaba ta tabbata, lillazina, ga waɗanda, yaktubuna alkitaba, suke rubuta littafi, bi aidihim, da hannuwansu.
Gaskiya ne.
Littattafan nan da kafa aka rubuta? A'a, fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim. Azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi bi aidihim, da hannuwansu.
Gaskiya ne.
To amma ba kowa duk wanda ya rubuta littafi ne azaba ta tabbata kan shi ba. Sun ya kulu da haza min indillahi, sannan suka ce wannan abu daga Allah ne, addini za a yi da shi. Yau in ka rubuta littafin sai ka ce tarihin dutsen ma ne yake badawa, asali da wurin ba gari ba ne, duci ne, wani baushi ya zo ya zanna gindin duci, mun ji laihin. In dai ka ce addini za a yi da shi, shin wa ake ma addini?
Allah. Allah ake mai.
Wa ake yi wa addini? Wa lahu dinu.
وله الدين واصبا.
Kaji, wa lahu dinu wasiban, tabbataccen addini na Allah ne. In dai Allah za a yi wa addini da littafin, to sai in an yi addini da shi alama ta tabbata kanka. Amma in dai ba na addini ba ne, tarihi za ka ba da, ba komai.
Gaskiya ne.
A ce littafi ne ka rubuta, amma shi littafin labari ne kawai kake badawa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, surutu na duniya, ba addini za a yi da shi ba, babu komi. Amma duk wanda ya rubuta wani littafi ya ce addini za a yi da shi, wannan bawa ya cuci mutane.
Gaskiya ne.
Saboda idan ɗaukaka ce ko girma ko mukami, ba a kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, wanda Jibril ke zowa da wurin shi. Shin duk duniya al'umma akwai littafi na Annabi Muhammadu?
A'a.
Zuwa ne da aka ce sahabbai mabiya Annabi Muhammadu, bayan annabi ya rasu, malaman tarihi sun ce wane ne halifa?
Abubakar.
Malaman tarihi, bari mu ɗan saki layin kaɗan, mu ɗan shiga tarihin malaman. Malaman sun ce bayan Annabi Muhammad ya wuce, wane ne ya shiga?
Sayyidina Abubakar.
Sayyidina Abubakar. Bayan Abubakar a khalifa sai wa?
Sai Umar.
Sai Umar. Bayan Umar a khalifa sai wa?
Sai Usmanu.
Sai Usmanu. Bayan Usmanu mutum nawa kenan? Bayan Usmanu sai wa? Sai Sayyidina Aliyu. Dukka waɗannan in za ka kewaye duniya, wallahi azimu, babu littafin Sayyidina Abubakar, babu shi.
Gaskiya.
In kuma akwai shi, wani ya gaya mani. Babu littafin Sayyidina Umar in akwai shi a gaya ma. Babu littafin Usman in akwai shi a gaya ma. Da aka kure malaman aka kai su rutso, sai suka ce ai abin da yasa zamanin Annabi Muhammad babu takarda, shi yasa ba a rubuta ba. Ai Qur'anin ma a lokacin shi ma ba rubuce yake ba, shi ma lokacin ba a rubuta shi ba. Sai kan yi wasu malaman suna cewa eh, lallai hakika lokacin ba a rubuta ba, domin cin ƙarya ne. A lokacin Annabi Qur'anin rubuce ma yake, rubuce yake ga takarda. Amma da aka riƙe malaman sai suka ce abin da ya sa ai lokacin ba takarda, sai suka kafa aya da take bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilma. Sai suka ce ai Qur'ani haddace shi aka yi a lokacin, sahabban ne suka haddace, amma je wani yaki aka yi ta kashe sahabbai, sai aka ga Qur'ani zai kare wai in aka kashe mahaddata. Da haka sai aka roki Sayyidina Usmanu a zamanin sa, sai ya ce to a rubuta shi jikin allo. Sai aka ta sassaka ice da fatun dabbobi, aka ta rubuta Qur'ani, aka tara shi shin guda wai na kai ya bace.
Kai. Ƙarya suke. Ƙarya suke.
Allah kuma sai ya ce ƙarya kuke yi, domin an ce lam yakun allazina kafaru.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Allah ya ce allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, min ahli kitabi, daga cikin Yahudu da Nasara, wal mushrikina, da mushrikai na Larabawa da na yau da na gobe, lam yakun munfakkina, ba su kasance sun yi saɓani ba ta ce humur bayyana, sai da hujjoji suka zo masu. Ne ya hujja?
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Rasulun, manzo ne ya zo, sunansa Muhammadu, min Allah, daga wurin Allah, ya tilu, yana karanta suhufan, takardu, mudahharatan, tsarkaka.
Allah saka da alkhairi.
To ya aka kace ai zamanin Annabi ba a rubuta shi ba, shi ya hada su Abubakar su ma su rubuta littafi?
Saboda bai san Qur'anin ba.
Ce aka fiha kutubun qayyima wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Da haka sai mu makan mu aski da gyaran farce gabanin a ce Allah ta zurwa zaratun wizra ukra wa Allah ya lil insani.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Saboda haka duk abokin da kake da shi a duniya, wannan abokin in ba shawara kuke ta yin addini ba, yi ƙoƙari ku rabu da shi.
Gaskiya.
Duk abokin da ka gani, in dai shawarar da za ku yi na cuta ne, ko na ƙwarar wani, ko na ha'inci, ko na yaudara, ko ku je ku saba wa Allah, in dai ba abokin addini ba ne, ba abokin ka ba ne.
Hakika.
Domin ranar kiyama an ce abokai sai sun yi kiyayya da juna. Kila kun taɓa shawara kun zanna wani wuri, kai da wani, kun zagi mai wa'azi, ko da kai da abokin ka kila kun zanna kun zagi mai wa'azi, kuma ka san mai shan giya, ka san mai shan taba, ba ka taɓa tsugunna ka zage shi ba, sai wanda ya ce Allah ta abudu illallah. To Allah sai ya gaya maka al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqina.
Gaskiya ne.
Abokai sai sun cine ma junansu, sun guda kiyayya, in dai ba su yi abutai kan ibada ga Allah ba. Sai Allah ya ce to wa an laysa lil insani, mutum baya da komi a lahira illa ma sa'a, sai abin da ya aikata.
Gaskiya ne.
Wa anna sa'ayahu
وأن سعيه سوف يرى.
Wa anna sa'ayahu, lalle aikin shi, saufa yura, da sannu za a gwada mashi aikin sa kiri kiri.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Thumma yujzahu, sannan a sakan ka mashi jaza'an Aufa, sakamako, cikakken sakamako.
وأن إلى ربك المنتهى.
Ka gama tsalle, ka gama tutsu, duk abin da za ka yi, wa anna ila rabbikal muntaha, matuƙa ne wurin Allah take, sai ka ganka ga ka ga Allah ana tambayar ka aikin ka.
Gaskiya ne.
Gaba.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Wa annahu, lalle shi Allah abu haka, shi yake sa dariya. Kaga wata rana an taru ana ta dariya, abu murna ya samu, to Allah ne ya aikin sa a wurin. Wa abuka, kuma shi yake sa kuka. Wanda ya dariya ƙarshen ta wata kuma ka tsugunna ka tadda shi yana ta kuka, ana yi haƙuri. Aikin Allah ne.
Allah.
Gaba.
وأنه هو أمات وأحيا.
Wa annahu, kuma shi Allah amata, shi ke kashewa. Ana iya tsugunnawa a zo a yi ma gaisuwa a ce Allah ya ji kan rai. Wa ahaya, kuma shi yake rayawa. Wata rana kuma sai a tsuguna a ce wani Allah ya raya.
Gaskiya.
Gaba.
وأنه خلق الزوجين الذكر
Shi Allah khalaqa zawjayn zakara wal unsa, shi ya halicci nau'i biyu. Sai aka ƙara bayani, a zawjayn ma ya wadatar, nau'i biyu sai aka ce azzakar wal unsa, namiji da mace. Allah shi ya wannan halitta, kuma an yi matan ne don jin daɗi ga su mazan, su ma mazan an yi su don jin daɗi ga mata. Gaba.
من نطفة إذا تمنى.
An halicci ɗan adam min nutfatin, daga maniyyi ne, idza tumna, lokacin da ake jefa shi cikin mahaifa.
وأن عليه نشأة الأخرى.
Wa anna alaihi nash'atal ukra, kaga ta ƙarshe wanda za a tada mutum lahira a bincike shi, shi Allah shi yayi ta.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Wa annahu, shi Allah a gane shi yake wadatarwa, wa aqana kuma shi yake tabbatar da wadata ta zanna. Ai ba samun kuɗin ke aiki ba, zaman su alƙa fata mala. Wa annahu huwa agane wa aqana wa annahu huwa gaba.
وأنه هو أمات وأحيا. وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى.
Wa annahu, shi Allah huwa rabbu shi'ara, shine ubangijin tauraruwan nan wanda mutane ke ce ma Zahara. Gaba.
وأنه أهلك عادا الأولى.
Wa annahu, shi Allah nan fa a halaka adal ula, shine ya halakar da adawan nan na farko waɗanda kuke jin labarin su, duk girman su, duk tsananin su, duk matsayin su. Allah ce ni na gama da su, kuma sun manuti bihumul akari, na ƙarshen ma ina nan ina bin diddiki, zaka ga yadda za ta kare gare su.
وثمودا فما أبقى.
Aka ce wa samudan, haka samudawa ma duk ɗaukaka su fa ma abaka, babu wanda ya wanzu, ko akwai ragowar wani wanda kuka gani? To da samudawan da adawan da mutanen Salihu da mutanen Hudu da mutanen Aika da mutanen Lut, duk annabawan nan da mutanen Ibrahima da na Ishaqa da na Yaquba, Allah ya ce akwai waɗanda suka riga su, su wane ne?
وقوم نوح من قبل.
Aka ce kafin a yi waɗannan duka, wa qauma Nuhin min qablu, an yi mutanen Nuhu tun kafin a san za a yi waɗannan.
Gaskiya.
Amma
إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Sai aka ce innahum, lalle su mutanen Hudu ko mutanen Nuhu, kanu hum azlama, sun fi duk sauran zalunci, wa adaga kuma sun fi sauran duk ƙetare iyaka Allah. Amma maganar nan da ake, ko kwara ɗaya cikin mutanen Nuhu babu wanda ya ma Allah ta wurin kai, duka suna ga Allah. To da haka ya al'umma, wannan rayuwa tamu ba komai bace.
Gaskiya.
Wallahi wallahi kai tanadin abin da zaka ɗauka lahira. Kada ka yadda wannan duniya ta ruɗe ka, lahira a je a tambaye ka baka da hujja. Ka yi abin da Allah zai ansa. Kuma kai da kace sai Qur'ani, ba haka tsugunna kana zagin masu qawaidi shine ibada ba. Ba haka tsugunna kuna zagin masu Akhdari shine ibada ba. Ba ka zanna kana zagin yan hadisi shine ibada ba. Aiki, ina aikin da Allah ya saka shi kake, ko tsegumi a gari kana nuna yan littafi?
Tsegumi. Tsegumi ya fi yawa.
Aiki fa Allah ya saka, aiki nake gaban ka ja, wanda bai gane ba kuma ba abun zagi ba ne, wa'azi ne da jawo hankali ya gane, amma ba wai abun nuni ba ne.
Gaskiya.
Eh? Don haka abun da ke wajibi gare ka, kai ka tasa aiki gaba, kuma ka ji gaba da fahimtar da waɗanda ba su gane ba. Amma in ka tsuguna kana tsaye musu kana zage su, suna so fa ya zama su suka biyo ka ba shi kenan.
Eh. Allah ya kare mu.
Saboda a cikin Qur'ani Allah ya hana cin naman mutum, ya hana aibata mutum, ya hana zagin shi. Kai ka ce sai Qur'ani, ko da maimakon ka kama aiki ibada ka tsuguna kana zagin mutane, shi ne abin da Allah ya saka. Kuma ina ba mu shawara.
Na'am.
Allah ya gaya mana innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Masu imani yan uwan juna ne, ku gyara zumuntakar da ke tsakaninku. Duk inda mutum ya ce sai Qur'ani, kai ma ka ce sai Qur'ani, baka da wanda ya fi shi. A haɗa kai a rumtse wuri guda a yi ma Allah aiki, wanda bai gane ba a ganar da shi. Idan har ka yarda da Alƙur'ani, wacce yarda da Alƙur'ani, wajibi ne tsakanin kai da shi wata rana ana iya samun saɓani, amma Allah ta yi wa in ta'ifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Zai iya yiwa na yarda da Qur'ani, kai ma ka yarda da Qur'ani, amma wata ran shedan zai iya shiga ya aiki da ni da kai mu ɓata mu faɗa, ai zage zage. Shin da muka ɓata Da ni da kai ne matsala take koko da ni da Qur'ani ne? Dan haka Qur'ani yana nan yadda yake, ni da kai ne muka samu matsala. Dan haka sai mu gyara tsakanin mu, in ji Allah. Idan kuma na ce ni na yi imani da Qur'ani, kai ka yi imani da Alqur'ani, amma dole ba za a samu wani ɗan saɓani tsakanina da kai in ba haƙuri ba, to ba za mu imani ba.
Gaskiya.
Domin annabi kansa abun da aka ja masa kunne kenan, aka ce waƙa fi haka liman ittaba.
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Aka ce kai Annabi Muhammad, ka lulluɓe fuka-fukinka ga duk mabiyanka waɗanda suka yi imani, ka sassafta masu, ka jawo su kusa da kai, ka rungume, ka ɗauke ku uwa ɗaya uba ɗaya.
Gaskiya ne.
Don Allah, cikin annabawan da aka ba da labari, akwai wani annabin da aka ji labarin yana gaba da wani?
Na'am. Babu.
Kun ji labari a Qur'ani aka ce ai Annabi Musa na jin haushin Annabi Isa? Kun ji labari aka ce Annabi Shu'aibu na jin haushin Annabi Yaquba?
A'a.
To in aka samu malami mabiyin Qur'ani da wancan mabiyin Qur'ani, sai ya zama da wancan da wancan ba a shiri, ba su bin Allah, su je su sake shawara.
Gaskiya ne.
Ba Allah suke bi ba.
Haƙiƙa.
Kwata kwata kuma ba addinin Allah suke ba, su je su sake shawara.
Gaskiya.
Yau da mun tada Qur'ani aka ce ai da ba Annabi Shu'aibu na jin haushin Annabi Musa, sai mu ce sun yi koyi da annabawan Allah. Amma cikin annabawan dukkan su gabaki ɗaya, amanar rasulu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Kullu.
كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
La nufarriqu.
لا نفرق بين أحد من رسله.
Ɗauki mataki kada hasken nan ya mutu. Aka ce amanar rasulu, Annabi Muhammadu ya yi imani bima unzila ilaihi, da abun da aka bashi, min rabbihi, daga wurin ubangijin shi. Me aka ba Annabi Muhammadu?
Qur'ani.
To sai aka ce Annabi Muhammadu ya yi imani da Alqur'ani da aka bashi. Sai aka ce ba shi kadai ba, wal mu'minuna, masu imani ma sun yi imani da littafin da aka ba Annabi Muhammad. Sai aka ce kullun, dukkan su, ina malam mai balaga, maimakon a ce kullun amanu billahi, kaga jami'i ne, amma sai aka ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi, kuma sun yi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, kuma sun yi imani da littattafan da aka ba kowanne annabi. Littafi ɗaya da aka bashi, sai aka kawo jam'i saboda dukkan annabawan an ce wa rusulihi. To ya al'umma, dukkan annabawa ba annabin da ya ƙi wani. To kai kuma yau wancan na bin Qur'ani, wancan na bin Qur'ani, amma sai aka ce ai ba ku jituwa. To a ne tun da ka ce ne baka yarda da komai ba sai Qur'ani, to a kawo mana ayar da tace ku bata.
Babu.
Tun da ai ka ce kai baka yarda da komai ba sai Qur'ani, kawo ayar da tace ku bata kuma.
Babu.
To kaga kai sunanka mai bautar gunki, in ji Allah, tun da dai baka kawo ayar Qur'ani ba. To sai aka ce afara aita man kaza.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه.
Wancan na bautar Lata, wancan Uzza, wannan Manata, kai kuma zuciyarka son ranka kake bauta wa, shi kabi.
Ƙwarai.
Domin duk wanda ya fi son ran shi, ran shi ne ya gaya mashi abu sai ya yi, to shi mai bautar ran shi kenan.
Shi ma zai ga san rai.
Shi ne amara aita mani ta kaza ilahu hawahu, ko kaga wanda ya riki son ran shi shine abun bauta tai. Wa adallahu Allah.
وأضله الله على علم.
Aka ce to wannan ma Allah ya ba da shi ne akan sani, ya san komi. Domin idan kai malami ne, kai ma ba wai shedan zai ba da ka ba, a'a, ai shi malami shedan ya yi karin shedan.
Gaskiya.
Shi ba shedan ke ba da malam ba, a'a, shi shedan idan malam ya bata, to shi shedan hede ya zo ya tasa malam din gaba. Haka Qur'ani ya ce watulu alaihim naba allazi atina.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Aka ce watulu alaihim, ka ba su labari naba allazi atainahu ayatina, labarin wanda muka bashi ayoyin mu, amma fansalakha min sai ya fita daga cikin ayoyin.
Gaskiya.
Shine fansalakha. Kaji ana cewa fa idan salakha la shahurul hurum, ko Lokacin da watanni masu alfarma suka fita, ko ba haka ba? Ka ga ai lokacin da aka ce yaslahu minhu nahar, lokacin da dare ke fitowa daga cikin wuni, to shine sai aka ce fansalaha min haziyat, sai ya fita daga cikin ayoyin. To yana fita daga ayoyin, fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya biyo shi baya. Kaga shi ba shi ya bi shaytan din ba, a shaytan shine fa'ili a wurin. Fa atba'ahu shaytanu, sai shaytan ya bi shi. Dan haka in kai malami ne, abin da yasa shaytan zai tasa ka gaba, saboda shi malami bai bacewa shi kadai, sai ya yi fasinja.
Gaskiya ne.
Shi jahili shi ne zai mata zai ce shi kadai ya tattangaririya, amma shi malami sai ya san yadda ya kai hin baki ya bayani ya bayani. To yanzu ana gafarta malam, in ba dan mutane Allah ya yi alkawarin wuta za ta cika ba, sai aka ce dan adam ne ya zo wurinka ya ce maka littafin Allah nan akwai abun da babu shi, amma ga littafin mutum akwai wannan abu ciki.
Akwai bincike.
Kawai sai kan guma kai da kai ba dan Allah ya alkawarin cika wuta mai zaka kai da wannan?
Gaskiya.
Ya zaka kai da wannan? Kuma shi wannan bawa kai kanka za ka iya tabbatarwa akan in ya je lahira shi ma jira zai yi sai yadda Allah ya ci.
Kwarai, hakika.
Kun bai taba ganin shi ba.
Ko yanzu ga misali.
Na'am.
An gafarta malam. Kamar yanzu da ni da Malam Salihu. Jami'ar aya wuri yanzu kafin a tada ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum, ko kuma dora man inda muka kana, wa annahu huwa rabbu shi'ra wa annahu ahlaka adan lula wa samuda fama abqa wa qauma nuhin min qablu innahum kanu hum azlama wa adala wal mu'tafikata.
والمؤتفكة أهوى.
Aka ce mutanen mu'tafika, mutanen Lut, su ma an sarayar da su in ji Allah.
فغشاها ما غشا.
Sai abin da ya lulluɓe su ya lulluɓe su.
فبأي آلاء ربك تتمارى؟
Yanzu mutane fa bi ayyi ala'i rabbika, da wace ce daga cikin ni'imomin Ubangijinka ta tamara kake shakka?
هذا نذير من النذر الأولى.
Haza nazirun, wannan fa Muhammadu nan mai gargaɗi ne, minan nuzuril ula, yana daga cikin masu gargaɗin farko, inda Nuhu ya fito shi ma daga can yake, daga wurin Allah yake. Azifatil
أزفت الآزفة.
Azifatil azifatu, makusanciya ta kusa.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Laisa laha min dunillahi kashifatun, kashifatun wanda zai yaye bayani ta ce ranar kaza ne ga wata kaza, minti kaza, ƙarfe kaza. Laisa laha min dunillahi, ba wanda ya isa ya faɗi wannan koma bayan Allah.
Gaskiya ne.
Amma malaman littafi sun yi ƙoƙari sun ce na Juma'a ne. Cewa suka yi ranar Juma'a ne. Allah bai ce laisa laha min dunillahi kashifatun. Shi yasa ma sai ka ji ana cewa to ai ba wanda ya san Juma'a ƙarshe.
Suka yi ta tara mutane hankali.
Sai aka ce afa min hadal hadisi
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Aka ce shin yanzu daga wannan labarin Qur'ani ne ta ajabu da kuke mamaki dan an ce Qur'ani ɗaya?
وتضحكون ولا تبكون.
Wata ba ku da hakuna yin dariya kuna ce ai sun halaka, wala ta kuna ba ku kukan bala'in da ya faɗa muku, kuna kin Allah.
وأنتم سامدون.
Alhali kun gafala ba ku san abin da ke maku ciwo ba.
فاسجدوا لله واعبدوا.
Saboda haka abin da ke wajibi ga 'yan adam, fasjudu lillahi, ku kaskantar da kai ga Allah, wa abudu, ku bautatawa Allah nan guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Da haka al'umma, ga abu guda uku za mu yi magana a kan shi, sannan kuma za mu buɗe fili na tambaya.
Na'am.
Tambaya mu kuma tana da sharadi. Sharadin shine, a kira da muke yi mun ce duk duniya littafi guda ɗaya ne ake bauta da shi a yanzu zamanin Annabi Muhammadu, shine littafin wa?
Allah.
Littafin Allah. To wanda dama ya ansa wannan kira ya yadda ba wani littafi abun karantawa sai Alƙur'ani, to ba shi ne muka buɗewa filin tambaya ba. Shi wannan ya yadda ya ansa kira, in yana da tambaya ya je makaranta, duk abun da yake so za mu nuna masa cikin Qur'ani, duk tambayar da gare shi yayi ba gefe.
Kuma tun da kana karatu ma duk abin da kake son gani zaka gan shi, in kuma ka kagara kayan ka zo wurin kana so a gwada ma shi, tambayi za mu gwada maka. Waɗanda muke buɗe ma filin tambaya a wurin wa'azi su ne waɗanda ba su da gane kiran nan ba. Kuma tambayar da muke buɗe fili a zo a yi ba da izgilanci ba. Duk wanda ya zo ba mu da niyyar mu masa izgilanci ko mu bari wani almajiri ya masa izgilanci ko a yi masa wata kuwa ko kuma a yi wata kabbara ta alamar izgilanci, ba za mu yarda da haka ba.
Gaskiya ne.
Wanda duk ya zo yake so ya tambaya, in yana da kayan karatu mun ba shi dama ya ɗebo kayan karatunsa, ɓangaren fikihu ya karanta ko ɓangaren hadisi ya karanta, ya zo ya kawo kayan karatunsa. In kuma ya haddace wasu a ya kawo a tattauna a yi bayani. In mu ne muke kan kuskure, ya zo ya ƙoƙari ya gane da mu, kai ya bari mu ce wuta. Idan kuma shi ne yake kan kuskure, to ya yi ƙoƙari ya zo ya tambaya a bayyana masa, in yana da rabo ga Allah ya gane. Magana da za mu guda uku ita ce, farko za mu yi magana gajera akan azabar kabari, saboda an ce in ka mutu kana zuwa kabari aka saka za a ce man rabuka.
Haka suka ce.
Wa ma dinuka, aina aqaluka, wa aina abuka, aina ummuka.
Abin ya kuma tatsuniya.
Wai aina ummuka ila innaka. To ko duniya maka yana cewa ina uwarka, magana na tawa da lalacewa.
Gaskiya.
Magana ita ce na farko, al'umma. Duk mai tsoron Allah, mai so ya je Allah lami lafiya, ba sai an tsorata ka an ce ma cikin kabari za a sa ka a tada ka a yi ma tambayoyi sannan za ka ji tsoron Allah ba. A'a. In ma ana yi ne don a tsorata mutum, to kada a yi ma mutum ƙarya don a nuna masa addini da ƙarya. A gaya masa gaskiya, in bai ji tsoron Allah akan gaskiya ba, ko ka mai ƙarya ma bai jin tsoron Allah. Na farko, abin da ke faruwa a duniya ya isa aya in mutane suna da tunani. An ce in aka ɗauke ka aka jefa ka kabari, kawai zuwa za a tada ka, ka tashi zanne haka, ai ta bayani da kai, in ta kama ai ta bugun ka. Shin ba ku zuwa macuwa da ku ga mutum ya mutu an jefa shi wani wuri an kuble, ya yi wata ana zuwa cigiya in za a gano yan uwa ne?
Gaskiya ana yi. Asibiti.
To ya aka yi ma'aikatan asibiti ba su je ana kuwa ana bugu ne ba? Kuma ana rufe mutum a yi gardama ta shari'a ta kama a tono shi.
Kuma ba rauni.
To shi wannan jiki da ka gani, an gafarta malam. Shin idan mutum ya mutu cikin ruwa, kifaye za su yi watan da shi. Wani zai mutu a cikin daji, kuraye ne za su cinye shi. Saboda haka wani kuma gobara za a yi ya ƙone cikin mota. Don haka ran nan naka, rai wannan da ka gani, shi Allah ke magana a kansa, ba maganar wannan nama na jikinka ba. Da an cire rai, kalla inna kitabar fujjari lafi sijjin. In kai mutumin banza ne, da an cire ran cikin sijjin za a kashe ran, shi zai riƙa jin bala'i. Kalla inna kitabal abrari fa lafi illiyin. Ran mutumin kirki za a sa shi illiyin kawai, amma ita gangan jiki wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Akwai fir'auna da aka halakar da shi, har yanzu gangan jikin tana nan. Masu wayoyi a nan suna gani ana tura musu a waya. Kuma fir'auna shine na gaskiya, domin Qur'ani ya ba da labari dama, fal yawma nunajjika.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Allah ya ce ran na fir'auna za a ce da ran, amma gangan jikin za a hiddo ta nan. Shi ran kuma ga abin da aka ce za a riƙa yi maran, annaru yu'raduna alaiha.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Taqumu sa'a.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Kaji wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Kaji cewa akai shi ran yana nan a janar duniya, amma gangan, amma a'a, Gangan jikin tana nan a duniya, amma ran yana can ana ta yi mashi azaba. Shin ya nuna ran ake ma azaba ko gangan jiki? Don haka magana bayan an kwantar da kai tar ka ji wai kabari na tsagewa a zo an tada ka ana tambayar ka, wannan tatsuniya ce, magana banza ce.
Gaskiya ne.
Ka ji tsoron Allah, ba wai dan an ce za a tada ka cikin kabari ba, wannan magana babu ita.
Hakika.
Ɗaya kenan. Magana ta biyu wanda za mu warware shi ne ceto da aka ce wani zai ceci wani. Mun yi shi a cikin karatu, amma za mu yi shi yanzu a takaitacciyar magana. Ya al'umma.
Na'am.
Duk wanda zai yi maka amfani, in dai mutum ya ce akwai taimakon da zai yi maka, ce ya yi maka shi tun nan duniya. Idan aka je lahira babu wani wanda zai yi ma wani amfani. Duk irin matsayinka baka kai Annabi Ibrahim ba, amma duk matsayin Annabi Ibrahim, matsayinsa na farko shi ne Ibrahim annabin Allah ne. Annabi Ishaqa ɗansa ne, Annabi Isma'ila ɗansa ne. Ibrahim bayan ya haifi Isma'ila ya zo ya haifi wa? Ya haifi Annabi Ishaqa. Shi Annabi Ishaqa ya zo ya haifi Annabi Yaquba. Shi Annabi Yaquba ya zo ya haifi Annabi Yusufa. Dukkan su annabawa ne nawa?
Na Allah.
Annabawan Allah ne, daga tsatson Annabi Ibrahima suke. Amma ranar kiyama gaban Ibrahima za a daga uba ne Azara a yi mai bugun ciya a wurga shi wuta ba yadda ya iya.
Gaskiya.
Kuma har roƙo Allah ya ce ban an san roƙon nan. Tun nan duniya ya ce Allah, ranar kiyama abun nan zan ji kunya a ɗaga kowa ana sawa aljanna, a ɗago ubana taron kiyama a wurga shi wuta. Allah ina roƙonka wala tukhzini.
ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Sai da ma ya fara faɗin buƙatar ya ce waghfir li abi.
واغفر لأبي.
Ya ce Allah ina roƙonka waghfir li abi, ka gafarta ma babana, ka gafarta ma babana Allah, innahu kana.
إنه كان من الضالين.
Innahu kana min ad-dallin, domin ubana ya kasance daga cikin batattu. Allah wala tukhzini.
ولا تخزني يوم يبعثون.
Wala tukhzini, Allah kakka kunyata ni yau mai wasu da ranar da ake tada mutane. Sai Allah ya ce mashi to ita wannan rana ta sha bamban da yadda kake nufi Ibrahim, yauma.
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Allah ce to yauma wuni ne shi na kiyama Ibrahima, la yanfa'u malun, dukiya ba ta amfani, wala banuna, balle ƴaƴa. Kai kana nufin kai tun da annabi ne kai ma ubanka amfani, to ba a wannan lahira. Har ga mata malam, kai da kake jiran ceto, shi ne wannan annabi ya haifa kuma ya ƙara haihuwa wani annabi, kuma shi annabin ya ci haihuwa annabawa, kuma ka ne san babanka ya kai ka san shi, ba he mun maka bayanin shi ba, ka fi mu sanin shi. Cikin ƴaƴanka da ai ka san ba ya Annabi Ibrahima.
Ƙwarai.
Ko?
Ƙwarai.
Ko sahabi babu, ko tabi'i babu, ko tabi'i tabi'i da babu. To ga uban annabi za a yi wuta lahira da yake bai yi imani da annabin ba. To sai mu zo kan mata kuma, babu wanda ta san sirrinka, ko uwarka yanzu ne bata san sirrinka kamar matarka ba.
Gaskiya.
Tana iya ba da labarin da uwarka bata san da shi ba.
Ika.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Matarka tana iya sanin ka da wani ciwo wanda uwarka bata sani ba. Matar ta ce gaskiya wani abin nan namu ka nemi magani. Shin uwa ce tana da alaka da sanin nan? Amma matarka sai ce ta ce ka nemi magani, in za a faɗi ko wasu da uwarka ma bata sani ba, ita ce ni ba san me ya same shi. A'a, sai a ce ba magana ki bace inna.
Gaskiya ne.
To kaga uwa, mata tana iya sanin sirri fiye da uwa. To amma sai ga annabin Allah ya kwanta tare da mata, ya aure ta, sun yi auren.
Kuma sun haihu.
Amma kuma lahira, saurari abin da Allah ya ce. Wa Allahu masalan lillazina kafaru imra'ata
Nuhin wa imra'atu Lut.
To zaɓi wanda kake so, su biyu ne, duk kowa ya mun yi shayi.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Kanata.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما.
Lam yughniya, algafata mana.
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Ga neman da kurin nan algafata.
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Aka ce wa daraballahu masallan, Allah ya buga misali lillazina kafaru ga kafirai, imra'ata nuhin, akwai mata annabi Nuhu, wa imra'ata lutin, da kuma mata annabi Lutu. Kana ta sun kasance su biyun nan tata abdaini min ibadina, suna ƙarƙashin wasu bayi guda biyu cikin bayina, kuma bayin nawa salihaini, na ƙwarai ne guda biyu. Wannan mata annabi Nuhu ce, wannan mata annabi Lutu, amma fa khanatahuma, sai suka ha'ince su. Sai aka ce amma bayin nan Nuhu da Lutu, falam yughniya anhuma min Allah shay'a, ba su iya masu maganin komi lahira in an je. Wakila sai aka ce udkhulan nara, ku shiga wuta da matan Nuhu da matan Lutu, ma'ad dakhili da tare da waɗanda suke shiga wuta.
Allah kare mu.
Jama'a, ku duba sirri irin na mata, amma matar sun kwanta tare da su, amma Allah sai ya nuna cewa ha'inta su suka yi, su ba su san mutanen banza ba ne, kuma annabawa ne, amma ba su sani ba. An ga mata malam, sai mu zo kan ɗa kuma. Farkon waɗanda mutum yake so, don yanzu da ka yi kuɗi wa kake so ka fara jiyar da daɗi? Da ka wuce matarka tana fara haihuwa, son ya sako daga kan mata ya dawo kan yaya. Don akwai wanda kila bai yi tsaraba lokacin da yana daga shi sai ita, amma da ya yi ‘ya'ya, ko dan irin su baba ya dawo, baba ya dawo, dole kama yin tsaraba.
Gaskiya ne.
To duk irin son da kake yi ma ɗa, to ga ɗa na annabi Nuhu shi ma ya kafirce. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Nuhu ya ce innahu laysa min ahlika inna
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Innahu
إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Kaji, qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salihin fala tas'alanni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Allah ya ce to wannan ɗan naka ɗanka ne Nuhu, amma ɗan wuta ne, kiyama kana kallo zan jefa shi wuta ba yadda ka iya.
Gaskiya ne.
Laisa min ahlika, bai cikin mutanen ka tunda bai yi imani ba. Shin in ceto na aiki ba zai yi a wannan wuri ba? To sai annabi Muhammad da aka aiko, saboda shi ne aka ba duk duniya duka, sauran annabawa duka mutanen su ne. Ki da kana iya cewa ai duk ba su kai darajar annabi Muhammadu ba, an yadda ba kai karya ba. To shi annabin sai aka ce wa anzir ashiratakal
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Aka ce duk dangin ka kan wanda ya riko da kai, yi masu gargaɗi su gyara tun nan kafin a je lahira, kowa ya ta kan shi. Kuma ka je ka diba ƙarƙashin wannan aya, je ka duba hadisi, in ma aya ta ma zahi. Su da kansu malaman suka ce manzon Allah sai da ya kira diyarsa Fadima ya ce ya Fadima bintu Muhammad, salini ma shi min malin wa ma uguni anki min Allah shay'a. Manzon Allah aka ce ya ce haka za mu ce aka ce ya ce Ya ce ya faɗi matu diyata, salini ma shi ita min malin, duk abin da kike so na dukiya ki tambaye ni, amma wa ma uguni anki min Allah shay'a, in aka je lahira ban iya maki maganin komai.
Ƙwarai.
A hadisi ga wannan, ba a aya ba malam.
Haka suka ce.
Ji ba cewa yi wa ma uguni anki min Allah shay'a, ban iya maka ba duk baki maganin komai. To ba daga mata malam, Diyar shi wanda ya haifa faɗi wato an ce kuma ya nisanta da kowa, ya ce bai iya mata maganin komi in an je lahira. To kai kuma kawai alaga mata malam, saboda kana wazifa sai ka je wuta ya hiddo ka. Eh? Kuma kai alaga mata malam, ka yi tunani, kai wanda ka bi shehi ka ce shehi zai kai ka aljanna, to shehi a batta mutumin kirki ne, ya yi aikin ƙwarai, lahira aljanna zai je. To kai wajen baka yi aiki ba, baka da alaka da samun shehin nan. Dan akwai shehunan da mai yiwa mutanen kirki ne, sun yi aikin alkhairi, ba su ce a bi su ba. Dalilin wannan aiki nasu kawai ku ku zo ku riƙe sunansu, ku ta yawo da hotunan su, kuna goga masa kashin kashi. Saboda ai za mu iya gane wannan ko ta hanyar Annabi Isa. Yanzu cikin coci coci wa ake kira? Annabi Isa. Shi ya ce a kira shi? Maryam ita ta ce a kira ta? Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat al nasara al masih ibn Allah. Uzair shi ya ce a kira shi? To dan haka shehunan nan ba wai duka wai mutanen banza ba ne, akwai shehunan da mutanen kirki ne, sun ma Allah aiki. Amma ku kun zo kun riƙe sunan da su, kuna ta yawo da hotunan su, kuna cewa wai suna su cece ku lahira. Kuma kai ka kin aiki.
Ba su ma san da su ba.
Kuma kai shehin nan ga hoto ka gan shi.
Baka san inda yake ba.
Ai shi yasa Allah saka mu malam Alasan Dutsen ma da alkhairi. Yace duk shehin da ya ce zai cece ka lahira, ya ce yi ƙoƙari ka shi lamba waya ce tun nan duniya, saboda rikicin lahira kai ya bace ma.
Gaskiya ne.
Malam Alasan gidan kalma ya ce to ka shi lamba waya ce tun nan duniya, saboda kada a ji ko san kiyama ka rasa inda yake. Saboda haka al'umma a nan za mu taka burki.
Allah saka da alkhairi.
Sannan al'umma, filin tambaya a buɗe yake ga wanda cikin wa'azin da aka yi Allah ya sani. Idan ka ji bacin rai cikin wa'azin nan, ba mu zo da niyyar bata maka rai ba. In ka ji wani abu da ya musguna maka, wallahi da azimi ba mu zo da niyyar musguna maka ba. Mun zo ne da niyyar mu rataye igiyar da ke wuyan mu. An ce in ka san gaskiya baka faɗi ba za ka wuta.
Gaskiya.
Wannan aiki ba mu ɗauke shi da izini ba, mun ɗauke shi iya gaskiya mu. Duk abin da ka ji mun faɗi iya sani mu kenan, kuma iyaka abin da muka yarda da shi kenan. Amma mun buɗe fili na tambaya ga wanda bai fahimci wannan kira ba, yake so ya gane, yake kuma tunanin akwai wani abu da babu cikin Alkur'ani. To mun buɗe filin tambaya, mutum ya zo ya mana tambaya, kuma za mu ba shi amsa da harshe mai kyau, ba da niyyar musgunawa ba.
Gaskiya.
Mun buɗe filin wannan tambayoyi na minti 30.
Sanar da karatun gobe.
Haka eh, haka ne ƙwarai kuwa. Gobe in Allah ya kai mu, inda muke da karatu bi su na ungwai, eh, Tafkin Alƙali, gidan Malam Umaru mai gyaran giyabos. Haka ne, Tafkin Alƙali, gidan Malam Umaru mai gyaran giyabos, gobe muke da karatu a can. Sai ranar Laraba in Allah ya kai mu, gidan Alhaji Sule mai tafsiri mai wa'azi. Ai an san shi ko? Alhaji Suleiman mai wa'azi, wato bakin sabuwar kasuwa Dutsen Ma, a can muke da wa'azi ranar Laraba. Sai yaushe? Ina ne ran Alhamis? To ranar Alhamis kuma, eh, ranar Alhamis kusa da gidan Malam Tijjani inda muka karatu kwanaki, babban malamin mu Shak Malam Tijjani unguwar Kudu kenan ko? To akwai Alhaji Ibrahim mai gadaji nan kusa da gidan Malam Tijjani, nan da za mu yi karatu. Saboda haka al'umma, idan za a yi addu'a a riƙa haƙuri ana addu'a, kada a gama karatu kai tashi yan caca. Su ne ba su yin addu'a. Mu yi haƙuri mu riƙa addu'a, muna roƙan maka mu alkhairi. Duk abin da muke gudu a rayuwar mu, Allah ka raba mu da shi. Duk abin da muke buƙata na alkhairi, Allah ka sada mu da shi. Ya al'umma, mun buɗe filin nan na tambaya. Akwai wanda yake da tambaya cikin wa'azin da aka yi? Akwai wani abu da wani bai gane ba yake so ya gane? Yawwa, bismillah malam. Waya su zai ɗauka. Akwai wanda yake da tambaya wanda cikin wa'azin da aka yi akwai wani abu da bai gane ba yake so ya gane?
Babu wani tambaya ko? To muna roƙon Allah, duk mutumin da bai gane wannan kira na Alƙur'ani ba, muna fata Allah ya ganar da shi.
Amin.
Wannan kira na Alƙur'ani, duk wanda bai gane shi ba, Allah ya ganar da shi.
Amin.
Manyan malamanmu da suka kira mu kan wannan littafi, suke ta kira tun kafin mu yi wayo, musamman na garin Dutsin-Ma, irin su Alhaji Malam Idrisa Ɗangawo, Allah ya saka masa da alkhairi. Irin su Malam Alhassan Dutsin-Ma, yadda suke ƙoƙari kullum kira kan Qur'ani, samun jarumi mai kira irin shi sai ka bincika.
Gaskiya.
Muna fata Allah ya saka mashi da alkhairi, ruwa ko sanyi ko ɗari bai hana shi wa'azin littafin Allah. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Irin su Malam Shitu Zayyada, wanda suka riga mu kira kan Alkur'ani tun muna cikin cikin uwayenmu, muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Irin su babanmu wanda muke tare da shi a yanzu haka, Malam Yahaya Hayin Gada, muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Muna addu'a akan Malam Tijjani Ungo Kudu, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi wa makarantarsa albarka, kuma Allah ya kara masa lafiya. Irin su Malam Jazuli, waɗanda suke ta ƙoƙarin kira kan littafin Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Idan muka fara lissafa malamai masu wa'azi a garin Dutsen ba su girguwa. Don haka malam, a yi mana addu'a.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairu. Ya ƴan uwa musulmi, muna ma Allah godiya da Allah Ubangiji tabaraka ta'ala ya ƙara mun wani arziki cikin arzikin da Allah ya mana. Godiya da muke da Allah, an waye gari kiran Qur'ani ya dangana, ya yi gabas, ya yi kudu, ya yi arewa. To, kuma dama shi Allah haka yake al'amarinsa. Duk mutumin da ke bacci, in ba a tada shi sai ya makara. Eh, saboda haka sai mu yi ma Allah godiya, kuma mu yi wa kanmu addu'a da sauran jama'a da ke gabanmu. Domin a jama'ar da ke gabanmu, ba mu muka fara wannan aiki ba, ba mu za mu kare shi ba, ga masu yi kuma su kansu suna kira yanzu, kuma matasa kuma su taso, tahiya ta tahi in Allah ya yarda. Da salati 10 ga Annabi da istighfari 10, Allah mana gafarar zunuban mu, Allah ji kan iyayenmu da kakannin mu, Allah kyauta ƙarshen mu. Wannan gari na ƴan Ruma, Allah masa albarka. Ina bara addu'a ga mai garin nan, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Makaranta masa kul huwallahu kafa uku, Allah ya bashi lafiya, zuri'a shi Allah ya masa albarka. Yawa, Allah ya amsa mana. Akwai bawan Allah yana bara addu'a, makaranta masa iza ja'a kafa ɗaya, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Makaranta Fatiha kafa ɗaya jam'i gaba ɗayan mu. Ubangiji Allah ka hane mu aikin banna wanda muka, Allah ya yahe mana, Allah ka gyara halayen mu, Allah ka sa mu ji tsoronka. Wannan tafiya ta mu, Ubangiji Allah albarkace ta, mabiyan mu Allah masa albarka, mabiyan su Allah masa albarka, mabiyan su Allah masa albarka. Gaba ɗayan mu Allah sa mu gama lafiya. Matan mu da yaran mu Allah masa albarka, almajiran mu manya da ƙanana Allah sa masa albarka, duk inda muke Allah ka albarka wajen mu. Allah ka mu kyakkyawan arziki duniya, ka mu kyakkyawan arziki lahira. Allah ka wadata mu, ka sa mu tsoron Allah a cikin zukatanmu. Mu karanta iza ja'a kafa ɗaya. Muna sanar da jama'a duk mutumin da zai tafi daga wurin karatu, domin ku bar ganin wannan tafiya tana da muhimmanci. Wanda duk ya tafi ko cikin mota ko a ƙasa ko yaro ko babba, duk inda ya ga jami'in tsaro ya tsaye da shi ya tsaya. Ina ka je wa'azi da shi? Ina Mu jin tsoro. Ga ta za mu je saboda abin da muke talla Alƙur'ani, kuma hukumar tsaro ta ƙasar nan, Allah ya saka mata da alkhairi. Duk inda muke muna tare da su, duk inda ka gan mu muna tare da su, da 'yan ne da sauran jama'a masu ilimin, to muna tare da su. Saboda haka duk wani mutumin da ke bin tawagan nan, in har an kai dare ko ina ne aka tsayi da kai baya, daga ina kake? Da wurin karatu, wurin wa ka wata inda kake, ka faɗi masu karatu. Idan kana hannu aiko. Saboda haka mu karanta da ila su kafa ɗaya ga jami'an tsaronmu da Allah ya ba mu su wanda suka san Qur'ani. Kan ku ɗauka cewa a ai mu malamai mun san Qur'ani, almajiri a'a. Wallahi cikin 'yan sanda da kake tsammani akwai da yake imani, akwai da yake kyautatawa. Muna da su. Dama inda har za suka yi more mun farko. Yanzu mutum ne yana faɗa. Sai ga sanda, wanda ya riga da sanda ba shi ke da faɗa ba. To dama haka arna suka riga mu. Ƴan ƙungiyoyi. Da ba ruwanmu da su. Amma da mun zo muna haɗa su ruga da muna yasa mai da ba su can da bindigogi da sanduna suna ta zagin je wajen wahiwa. Sun ma zagi ƴan ƙasa, sun zagi sarki, sun zagi wani za a dunkule.
Da kenan.
A wannan tahiya kuma mun san su, akwai yaran mu, akwai almajiran mu, kuma akwai ahalin Qur'ani cikin su, manya da ƙanana. Don haka sun san wannan tafiya. Duk inda kake abin mun kada muna tare da su. Duk inda abu ya same ka, almajiri ne kai ta wata ina kake yi, ni almajirin Qur'ani ne, wa ka sani, wani faɗi shugaba kawai, ba ruwanka, ka san shi, ina san shi. To bi hannu hannu mu ji labarin ka, kuma in Allah da ka tsira.
Insha Allah.
Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda Allah ya fahimtar da su muna zane da su lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka. Ma'aikatan da ke taimaka ma addinin musulunci Qur'ani, Ubangiji Allah ya ƙara masa ɗaukaka cikin aikinsu, ya ƙara masa girma, ya ƙara masa kwamishin tare da annabi da Qur'ani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Makaranta Fatiha kafa ɗaya akan wani bawan Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. فاتحة. Allah kai kowa gidansa lafiya.